Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kewa babi na 13. Har dare Jawad yana tare da Alhaji Auwal. Ya so su koma Najeriya a ranar saboda kwata-kwata baya jin daɗin jikinsa tun da ya shigo ƙasar. Masifar faɗuwa gabansa yake yi kamar ana doka masa wani abu a gefen zuciyarsa. Hakan ya sa ya ce zai tafi, to amma Alhaji Auwal ya hana shi tafiya, shi kuma ba zai iya musu da shi ba saboda shi ma kamar dadinsa ne. Washe gari yana tashi da safe aka aiko masa da kayan sakawa, wata suit ruwan toka mai matuƙar kyau. Cikin sauri yake shiryawa, yana so ya bar ƙasar saboda har yanzu bai daina jin wannan faɗuwar gaban ba. Har yanzu bai daina jin faɗuwar gaba irin na jiya ba. Yayi addu'a, yayi addu'a, amma abu shiru ya ƙi dainawa. Duk cikin sauri ya shirya, hakan bai hana shi yin wani irin kyau mai masifar ɗaukar hankali ba. Iya ruwan tea kawai ya sha ya miƙe za su wuce. Alhaji Auwal ya kalle shi da kyau. Sannan cikin ba da umarni ya ce, "Jawad, kafin ka wuce ya kamata ka shiga ka ga kamfaninka na Mai Kuɗi Oil, ka ga abubuwan da suke faruwa. Na daɗe ban kai wa kamfanin ziyara ba, amma tun da ka shigo ƙasar yanzu sai ka shiga ka ga me yake wakana, in ya so sai ka dawo ku yi sallama da sisters ɗinka sai ku wuce. Okay?" Ya ƙarasa zancen yana nuna masa yaransa 'yan mata guda biyu wanda suka taɓa yin waya da Jawad ɗin tun kafin ya zo Najeriya. Kansa a ƙasa cikin nutsuwa da kamewa irin tasa ya ce, "To Papa." Sannan ya miƙe ya fice. Yana fita ya ga motoci guda uku a jere suna jiran fitowarsa, da alamu Alhaji Auwal ya riga ya faɗa musu tun kafin ya ƙaraso. Suka buɗe masa mota. Sannan ya shiga suka fice daga gidan. Suna tafiya a hanya yana kallon agogon da ke ɗaure a fatar hannunsa wadda ta cika da gargasa. Ya saki ɗan ƙaramin tsaki, gaba ɗaya ransa a jagule yake saboda ya so yadda ya tashi sassafen nan kawai ya wuce Najeriya. Ya juya gefensa ya kalli window yana ganin yanayin garin gwanin burgewa. Duk yadda yake yawon zagaye kamfaninnikan nasu, shi bai taɓa tunanin zuwa na Nijar ba. Ƙarfe 7:30 daidai suka iso kamfanin, aka buɗe masa ya fito, hannunsa guda ɗaya zube cikin aljihun wandonsa, yana tafiya yana ƙarewa kamfanin kallo. Yayin da guard ɗin suka rako sa suke tafiya cikin sauri suna masa nuni da hanyar da zai bi. Suna ƙarasawa ciki aka yi sauri aka kawo masa kujera ya zauna, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Da yawa daga cikin ma'aikatan kamfanin duk ba su ƙaraso ba. Fuskarsa a ɗaure babu walwala ya kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Sannan ya saki wata iska mai zafi ya furzar. Ƙarfe 7:40 ta yi, amma har yanzu dai baya ganin ma'aikata suna cincirindon shigowa. Kamar manaja ya san tunanin da yake shi ma sai gashi ya shigo a lokacin, ai yana ganin fuskar Jawad lokaci ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa. Ya ƙarasa wajensa yana gaida shi. Jawad ya kalle shi, bai ce da shi komai ba kuma bai amsa gaisuwar tasa ba sai agogon hannunsa da ya kalla. Daga nan ma'aikatan kamfanin suka fara shigowa ɗaya bayan ɗaya. Ganin yadda manaja ya yi tsumu-tsumu a gaban Jawad, lokaci ɗaya suka gane shi ne dai mutumin da suke jin labari ya shigo Nijar. Shi ne J Mai Kuɗi, mamallakin kamfanin Mai Kuɗi Oil. Duk ma'aikaci ko ma'aikaciyar da ta shigo haka za su yi ƙasa da kansu sumsum su wuce cikin kunya, ganin oga kwata-kwata ya kawo musu ziyarar bazata kuma ya riske su da yawa daga cikinsu duk sun yi latti. Jawad ya kalli manaja ya ce, "Ba ni bayanan kamfanin zan duba." Cikin sauri manaja ya koma ya shiga ofis ɗinsa ya ɗauko masa wasu fayil-fayil da wata kwamfuta ya kawo masa. Sannan ya sake tsayawa a gefe kamar yadda guard ɗin suka maƙale a tsaye. Kundin shigar da bayanan kamfanin ya fara dubawa a natse. A daidai lokacin aka gabatar masa da ruwan gora mai matuƙar sanyi, jikin gorar har raɓa yake, tare da wasu lemuka aka ijiye a gaban kujerar da yake zaune. Sai dai Jawad ko ta kan ruwan bai bi ba. Duk wannan bidirin da ake, Hajiya Madam Inas ‘yar mai gwanjo bata ƙaraso kamfanin ba. Ya daɗe yana ganin yadda ake shigar da bayanai daki-daki, abun ya burge shi. Har wajen ƙarfe 8 da wasu mintuna ya kai yana ganin bayanan, sannan ya ɗago kansa ya kalli manaja. A nan ya ga yadda ma'aikata da yawa suke haɗa kai suna ƙusƙus, sai dai bai san me suke cewa ba, ya ɗauke kansa daga gare su. A nasu ɓangaren kuwa gulmarsa suke suna yaba irin tsantsar kyan da yake da shi. 'Yan matan da suke aiki a kamfanin sai ƙasa da murya suke suna faɗin, "Wallahi ya haɗu sosai."
Jawad ya yi ajiyar zuciya bayan ya gama kallon manaja, sannan ya ɗan motsa lips ɗinsa ya ce, "Komai ya yi kyau, yadda ake shigar da bayanan kamfanin daki-daki ya yi kyau sosai, but waye yake shigar da bayanan? Na ga ya yi ƙoƙari sosai, aikinsa yana Cikin sauri Iliyasu manaja ya fara rawar baki ya ƙara kasa magana. "Inas ce mai wannan aikin, gashi har yanzu bata ƙaraso kamfanin ba." Da ƙyar ya iya kallon Jawad ya ce, "Yallaɓai, bata ƙaraso ba." Cikin tsananin mamaki Jawad ya kalli agogon hannunsa ya ga ƙarfe 9 saura, sannan ya kalli manaja kafin ya yi magana. PA ɗinsa da yake tsaye a gefensa ya bashi waya alamun ana kiransa. Jawad ya karɓi wayar ya ƙara a kunnensa. Daga ɗaya ɓangaren shugaban kamfanin gidan rediyo da talabijin ta ƙasa ya fara roƙonsa ya ce, "Ranka ya daɗe, daga nan ORTN ne, Office de Radio et Television National, gidan rediyo da talabijin na ƙasa. Mun ji labarin ka shigo ƙasar ne, idan babu damuwa muna so ka bamu minti 30 za mu yi fira da kai." Kai tsaye ya ce, "Ok, gani nan zuwa." Ya kashe wayar ya miƙa wa PA, sannan ya dawo da kallonsa ga manaja ya ce, "Mace ce take shigar da bayanan?" Manaja ya kasa magana sai kansa da ya ɗaga kawai alamun haka ne. Kai tsaye ya kalli assistant manager da yake tsaye a gefe ya ce, "Ba ni bayanan takardunta." Cikin sauri assistant manager ya gabatarwa da Jawad photocopy na takardun Inas. Jawad ya ƙare wa takardun kallo, takardun sun yi kyau sosai, sai dai iya secondary ne. Cikin mamaki ya ɗago kansa ya kalli manaja ya ce, "SSCE a kamfanina? Me yasa za ku dinga ɗaukar irin waɗannan sakarkarun aiki a kamfani babba kamar wannan? Qualification ɗinta bai kai ba, sannan ba ta zuwa aiki a kan lokaci." Cikin rawar jiki manaja ya ce, "Ka yi haƙuri yallaɓai, yarinya ce abin tausayi wallahi, sannan mun ga tana da sani ne sosai akan tattara bayanai. Idan ka duba wasu daga cikin sauran companies za ka ga ana iya samun irinsu ba su da dogon karatu amma suna da basira da ƙwarewa akan aiki." Jawad ya kalli manaja fuskarsa babu walwala ya ce, "Magana nake akan kamfanina, menene alaƙata da sauran companies dan sun ɗauki irinsu? Ni ɗan kasuwa ne, ba zan lamunci wannan ba. A faɗa mata na sallame ta daga aiki ta koma makaranta." Yana faɗar haka ya miƙe, guard ɗinsa suka mara masa baya, yayin da manaja da manya-manyan ma'aikatan kamfanin suka masa rakiya zuwa wajen motocinsa. Sai da suka ga fitarsa sannan suka yi shirin juyawa. Kowa yana ajiyar zuciya, daga nan baki ya buɗe aka fara maida zance. Motocin Jawad suna fita a daidai lokacin Inas ta zo ma'aikatan da suka san an kore ta sai ƙusƙus suke suna gulmarta har da masu nuna ta da hannu. Iliyasu manaja ya kalle ta ce, "Inas, sai dai ki yi haƙuri ki koma gida. Shugaban wannan kamfanin Jawad Mai Kuɗi ya kawo mana ziyarar bazata. Ya ga takardunki, ya ce ya sallame ki daga aiki kuma ya ce a faɗa miki ki koma makaranta." Inas ta zuba wa manaja ido tana kallonsa ta kasa magana. Duk tsananin surutunta bata taɓa tunanin akwai ranar da za ta zo a faɗa mata magana ta kasa mai da martani ba. A hankali ta saki ajiyar zuciya ta kalli manaja ta ce, "To, na gode." Daga haka bata sake cewa komai ba ta juya ta bar kamfanin. Tsabar takaici a ƙafa ta tako zuwa gida, ranta baƙi ƙirin, tana tafe tana tunani, ta saƙa wannan ta kwance wancan. Idan a lami lafiya ne ba za ta yi wannan doguwar tafiyar a ƙafa ba, amma yau tashin hankali ya hana ta ganin nisan tafiyar. Su Jawad kuwa suna barin kamfani kai tsaye wajen wani boutique wani kar tsaye wani wajen baturen ƙasar France suka ƙarasa suka tattauna da shi akan wasu abubuwa. Sannan PA ɗinsa ya tuna masa maganar zuwa gidan talabijin ɗin da za su yi fira da shi. Hakan ya sa ya miƙe ya ba wa baturen hannu suka sake gaisawa, sannan ya yi masa sallama suka ɗauki hanyar gidan talabijin ɗin. Sun yi nisa a tafiya sosai motar da Jawad yake ciki ta tsaya a daidai layin gidan su Inas. Direba yayi ya kunna mota, kwata-kwata mota ta ƙi tashi, hakan ya sa ya fito ya duba ya ga ruwan ciki ne ya ƙare kuma babu ruwa a cikin motar. Sauran motocin guda biyu suka tsaya, kowa ya fito zuwa wajen Jawad. A hankali shi ma ya buɗe ya fito, bai san dalili ba a daidai lokacin kuma gabansa ya tsananta faɗuwa sosai. Ya kalli yanayin unguwar ya ji hankalinsa ya kwanta da wajen, yana son ya ɗan sha iska kaɗan. Hakan ya sa ya kalli sauran guard ɗin ya ce, "Ku yi gaba kawai, babu damuwa, ku sanar da su ina ƙarasowa. PA, ka tsaya tare da ni." Ɗaya daga cikin direban ɗin da suke jan sauran motocin ya ce, "Ranka ya daɗe."
Ko za ka shigo nan sai mu ƙarasa da kai, duba da yanayin wajen nan akwai sahara da yawa, gashi rana ta fara fitowa. Jawad ya yi murmushi ya ce, "No, ba damuwa, ai ba wata matsala ba ce, ruwa ne kawai. Za mu taho yanzun nan, ku je kawai." Babu musu drivers suka ja suka tafi gidan TV domin isar da saƙon Jawad na cewa yana hanya. Direban da yake jan Jawad ya buɗe bayan boot ɗin motar ya ɗauki wata gora ya ce, "Bari a samo ruwa a can, na san ba za a rasa ba." Cikin sauri shi ma PA ya bi bayansa. Jawad ya saki ajiyar zuciya tare da kallon agogon hannunsa, ya ga suna da sauran lokaci kafin a fara shirin. Ya fara kallon yanayin wajen, babu gidaje da yawa sosai amma akwai sahara a wajen sosai. Daga can nesa ya hango ta tana tafiya a ƙasa cike da wahala da kuma tsantsar gajiya. Tun barowarta daga kamfanin bayan ta ji baƙin labari sai yanzu Allah ya yi ta ƙaraso gida. Baƙar lufaya ce a jikinta wadda ta sake ƙawata farar fatarta. Tun daga nesa yake ƙare mata kallo. Yana kallon ɗan ƙaramin bakinta yadda yake motsi, da alama magana take ita kaɗai. Duba da yadda take maganar tana watsa hannayenta biyu alamun ɓacin rai. Tun kafin ta ƙaraso wajensa ya shagala da kallon kyakkyawan fuskarta, haka ya ci gaba da kallonta kamar zai cinye ta. Da alama bai ma san ya lula duniyar kallonta ba. Har ta ƙaraso kusa da shi bata daina surutu ba, ta gefensa ta zo za ta wuce tana masifa. Ko ta kansa bata bi ba bare ta san wanda yake tsaye kusa da ƙofar gidan nasu. Haka ta ci gaba da sababi tana da faɗin, "Kora daga kamfani ai ba kora daga duniya zuwa lahira ba ce." Ganin za ta wuce shi hakan ya sa ya ɗan motsa lips ɗinsa, cikin sauri ya ce, "Kin ga na ce ba." Inas ta juyo ta kalle sa cike da masifa da kuma takaicin an kore ta daga aiki ta ce, "Ka ce me?" Jawad ya ɗan motsa lips ɗinsa kamar bai son magana sai kuma ya ce, "Please, ina son ruwa ne." Inas ta kalli idonsa ta ce, "Ruwa a nan wajen? To babu." Mamaki ya kama Jawad, ya ɗan saci kallonta. Ɗan mitsitsin bakinta ya ce, "Kin ga direba na ya ce min za a iya samu, but har yanzu kuma ba su dawo ba, kuma babu ruwan a goran mota." Nas ta saki ajiyar zuciya ta nuna masa wata hanya ta ce, "Idan ka bi nan hanyar sai ka miƙe ka sha kwana, za ka iya samu a nan." Jawad ya kalle ta da mamaki, ‘yar ƙarama da ita sai zaro magana take, ya ce, "Okay, kuma da kin sani ɗin, but why za ki ƙi sanar da ni tun da farko?" Ganin kamar yana tuhumarta ne saboda ta ƙi nuna masa inda zai samu ruwa hakan ya sa ranta ya sake ɓaci. Dama ga abin da aka mata a kamfani, ita ma a zuciya take ɓacin rai take ji sosai. Hakan ya sa ta kalle shi ta ce, "Da ka ce min in faɗa ma inda za ka samu ruwa ne? Ruwa ka ce min kana so ko ni ce ruwa?" Lumshe manyan idanunsa ya sannan ya buɗe, ransa ya fara ɓaci, yarinyar ta fara kai shi bango. Hakan ya sa ya ce mata, "Kin ga ya isa, idan baki daina min wannan shirmen ba zan kakkarya ki a nan." Kai tsaye Inas ta ce, "To me kake jira?" Jawad ya kalle ta fuskarsa a ɗaure babu walwala. Ya saka hannunsa ya fara ƙoƙarin cire suit ɗin jikinsa ya ce, "Okay, kina tunanin ba zan iya ba ne?" Ba tare da shakka ko jin tsoro ba Inas ta ce, "Ikon Allah, ka ji mutum, daga haɗuwa daga tambayar ruwa sai ka koma yi min abu har kana ƙoƙarin cire riga sai ka ce wani ɗan dambe. To bismillah, kallon me kake jira? Ka dake ni mana. Ni ma ina inda yayana yana nan baka isa ka nuna min hannu ba. Amina ta ce inda yana nan shine zai kula da ni, ba sai ka cire rigarka ka nuna min ƙwanji ba. Tsaya na kawo ma ruwan ba don halinka ba." Tana faɗin haka ta yi wuf ta shige cikin gidansu, domin kuwa bilhaƙƙi ta tsorata da yadda ta ga yana ƙoƙarin cire suit ɗin, musamman yadda ta hango murɗaɗɗen dantsen hannunsa. Kawai hargagi take masa don kar ya raina ta. Yana ganin shigarta gidan ya saki ajiyar zuciya sannan ya saka hannunsa ya buɗe gaban motar yana dube-dube. A daidai lokacin ta kawo masa ruwan ɗan kaɗan kamar ya roƙa. Ba tare da ya yi magana ba ya karɓa ya fara zubawa a motar. Inas ta kalli motar sannan ta sa ƙafa ta daki tayar gaban motar ta ce, "Idan na mallaki irin wannan motar ni kuma shi kenan zama ya ƙare min. Yawo zan yi ta yi waje-waje. Ka san me? Amina ta ce duk wanda ya aure ni ya yi sa'a saboda ni ɗin ta daban ce. Na tabbatar mijina sai ya samu motar da ta fi wannan haɗuwa." Jawad da surutun yarinyar ya fara damunsa ya rufe gaban motar yana girgiza kansa, ya bata kofin da ta kawo masa ruwan sannan ya kalli hannunsa cikin ƙyanƙyami saboda rabon da ya buɗe mota da kansa har ya manta, ya dube ta ya ce, "Ruwan ya ƙare, ina so na wanke hannuna."
Kai tsaye Inas ta yi gaba ta nufi gidansu tare da faɗin, "Biyo ni." Babu musu Jawad ya bi bayanta suka ƙarasa cikin gidan nasu. Yana saka ƙafarsa a gidan ya ji gabansa yayi wata irin muguwar faɗuwa, kansa ya sara amma bai kawo komai a ransa ba. Ganin tun da ya shigo ƙasar jiya yake jin irin wannan yanayi. Inas ta ɗaga murya ta ce, "Ammi, ga baƙo." Bilkisu da ke zaune a kan kujera ta ɗago idonta ta sauke shi akan haɗaɗɗen gayen matashin nan. Ɗan kasuwa, ingarman namiji, miskili Jawad ɗin Dadi da Momi kuma Muhammad ɗin Bilkisu. Lokaci ɗaya ta ji gabanta yi wata irin faɗuwa har sai da ta sa hannunta a ƙirjinta. To, nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana share.